أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم من همزه ونفخه وعلى آله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. A cikin karatunmu mai albarka cikin littafinmu na Izziya, za mu fara da babi na farko kamar yadda karatun da ya gabata muka yi muƙaddima. Insha Allah wannan zai zama darasi na biyu. Malam yake cewa babul awwali fi taharati, babi na biyu da yake magana a cikin sha'anin tsarki. Qala Allahu ta'ala, Allah mataukakin sarki yake cewa wa anzalna minas sama'i ma'an tahuran. Allah yake cewa wa anzalna, muka saukar da minas sama'i ruwa daga sama, ma'an wato ruwa wanda yake daga sama, tuhuran wanda yake mai tsarki. To sai Malam yake cewa alma'u tuhur, ruwa wanda yake mai tsarki, ma kana zahiran fi nafsihi, wanda ya zamanto mai tsarki a kankin kansa, mudahhiran li ghairihi, mai tsarkakewa ga waninsa, kama bahari, kamar ruwan kogi, wal bi'ri da na rijiya, wal matari da kuma ruwa wanda yake na sama, ruwan sama. Idan lam yataghayyar shay'un min awsafihi salas, idan har ya zamanto lam yataghayyar shay'un, wani abu bai jirkita shi ba, min awsafihi salas, daga wato kalo, daga sha'aninsa guda uku, ma'ana abubuwan da suka wato zamanto na ɗabi'ar ruwa guda uku. Wahiyar laun, shine launi, a ce na farko ruwa launinsa bai canza ba, wa ta'am ko ɗanɗanonsa bai canza ba, warrih ko kuma ƙamshinsa bai canza ba. Bima yanfaku anhu galiban, wato daga abun da ya zamanto shine mafi rinjayen ruwa a mafi yawan lokuta, kallabni, kamar wato ainihin nono, wal asali da zuma, wal bauli da fitsari, wal azirati da wato abin da yake na taroso, bayan gida kenan. Fa in taghayyara shay'un, idan wato wani abu ya jirkita shi, min awsafihi salasati, daga wato ainihin waɗannan sinifan nasa guda uku, ma'ana sha'anin nan nasa guda uku, kala ko ɗanɗano ko ƙamshi, bima zukhira, da abun da muka ambata a baya, wa nawihi da makamantansu, fala yasihhu alwudu'u minhu, to bai halatta a yi alwala da shi ba, walal ghusulu, bai halatta a yi wanka da shi ba, walal istinja'u, bai halatta a yi tsarki da shi ba. Wal mutaghayyiru, ruwa wanda yake mai jirkita, bi tsahiri, wato mai jirkita kenan, bi tsahiri, da wanda yake mai tsarki, ɗahirun, wato shi ma mai tsarki ne, ghairu ɗuhurin, amma ba shi da tsarki wato a kankin kansa, gairu ɗahurin, ba mai tsarki ba ne da zai iya tsarkake wani. Amma me malam ya ce? Yusta'malu fil adati, za a iya yin aiki da shi a cikin sha'anin al'ada, wala yusta'malu fil ibadati, amma ba za a iya yin aiki da shi ba a cikin wato sha'anin ibada, amma za a iya aiki da shi a cikin al'ada. Me za a iya aiki da shi a cikin al'ada? Shine kamar wato a yi girki da shi, kamar a yi wato ainihin kamar ruwan lemo, kamar ruwan soɓo, kamar ruwan kunun zaƙi, da dai sauran irin waɗannan abubuwa na sinfin ruwa, wanda kaga su masu tsarki ne a kankin kansu, amma kuma ba za a iya yin alwala da su ba, ba za a iya yin tsarki da su ba, ba za a duk dai irin waɗannan abubuwa. So malam ya ce amma za a yi wato ba za su yi wato ainihin wato ibada ba. Wal mutaghayyiru bi najasin, wato ruwa wanda ya jirkita kuma da najasa, najisun, to kai tsaye najasa ne, ba shi ma ya ɓaci. La yusta'malu fi shay'in min adatin, ba za a iya yin aiki da shi daga wani abu min al'adati, na daga al'ada ba, ma'ana girki, idan ruwa kashi ya zuba masa, to ba za a iya aiki da shi a girki ba. Wala fi shay'in min al'ibadati, ba za a kuma iya yin aiki da shi a cikin sha'anin ibada ba. Malam yake cewa wa idza taghayyara bima huwa min qararihi, idan wa idza taghayyara, idan ya jirkita, bima huwa, daga abin da ya zamanto shine a cikinsa, min qararihi, na daga tabbatarsa, ma'ana a ce wannan ruwan ɗabi'ar gurin ce a haka, katturabi, kamar ƙasa, a ce wannan ruwan kalar ƙasa ko gashi alamun ƙasa a ciki, to babu laifi.
Wal milhi, da kuma abin da yake na gishiri, wan nurati, da farar wuta, au bima tawallada minhu, ko kuma abin da yake haifuwa a cikinsa, kaɗuhulabi, kamar abin da yake na wato ainihin kainuwa, au bi tulil makhsi, ko kuma da daɗewar wani abu a cikin ruwan, fa innahu la yadurru, to bai cutar da wannan ruwa. Wa yusta'malu fil adati, za a iya aiki da shi a cikin al'ada, wal ibadati, da kuma a cikin ibada. Malam yake cewa wa idza waqa'a fil ma'il qalil, idan wato wani abu ya faɗa a cikin ruwa wanda ya zamanto kaɗan, ka aniyatul wudu'i, kamar wato abun ƙwaryar mai alwala, lil mutawaddi'i, ga mai alwalar, wa aniyatul ghusli lil mughtasili, da wato ainihin ƙwaryar mai wanka ga mai wankan, najasatan, wata najasa, ko kuma sai kai karatun zaure ka ce wa idza waqa'a fil ma'il qalilu najasatu, idan najasa ta faɗa, ko kuma ka ce an najasatu najasa, wa idza waqa'a fil ma'il qalil, idan ta afka a cikin ruwa wanda yake ɗan ƙanƙani, ka aniyatul wudu'i lil mutawaddi'i, kamar abun alwalar mai alwala, wa aniyatul ghusli lil mughtasili, da ko abun ƙwaryar mai wanka, ƙwaryar wankan mai wanka, walam tughayyiruhu, bai jirkita wannan ruwan ba bayan ya shiga, fa innahu yasihhu at-tathiru bihi, to ya halatta a iya tsarki da shi. Lakin malam ya ce sai dai yukrahu, an karhanta, idza wujida ghayruhu, idan aka samu waninsa. Wal ma'ul musta'malu fil wudu'i, amma kaga ruwa wanda yake wanda za a yi aiki da shi a cikin sha'anin alwala, wal ghusli, da wanka, ɗahurun, mai tsarki ne, ana son mai tsarki, yakrahul tadhiru bihi, a wato babu laifi za a iya yin tsarki da shi. Ko kuma malam yake cewa ma'a wujudi ghairihi, tare da samuwar waninsa, wa fil musta'mali, ko kuma wanda ake wato wanda aka yi aiki da shi ko wanda ake aiki da shi fi ghairihi, da waninsa, kal musta'mali fi tabarrudi, wato ko wanda wato daidai yake da samuwar wanda idan an samu wani a cikin sanyi. Wa ghusulil juma'ati, ko kuma wanka na juma'a, ƙaulanin, wato ya zama maganganu guda biyu, bil karahiyati, da abun da yake na karhanci, wa adamiha, ko kuma rashin sa. Ma'ana ruwa ne kake da shi, ruwan nan da kake da shi sai ya zamanto ya jirkita, kana tunanin wato gaba ɗaya ma ya lalace, kai kuma baka da tabbacin gashi alamun gashi kai tsaye, sai kokwanto kake wani abu ya shiga ya ɓata shi. To malam ya ce idan akwai wani sai a yi amfani da wancan, idan babu kawai shi kenan za a iya yin amfani da shi ko da mene ne. To amma idan ya zamanto kai tsaye akwai wani, wanka ne na juma'a ko kuma ruwan sanyi ne, ruwan sanyi ne ma kai tsaye, kamar sanyi da za mu shiga ko muka shigo yanzu, ya zamanto cewar gashi lokacin sanyi ne, ba ruwan, ba abin dafa ruwan, sai ya zamanto in an yi wankan a haka za a cutu. So malam ya ce babu laifi kawai. Akwai maganganu guda biyu, wasu kan ce akwai karhanci, wasu kan ce babu karhanci wajen yin amfani da wani ruwan wanda ya zamanto ana zargin tsarkinsa. Allah ya sa mu dace, za mu dakata a nan. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Ubangiji Allah ka haɗa mu a ladan. Alhamdulillahi, abin da muka yi kuskure, ƙarancin ilimi, tuntuɓen harshe, Allah ka yafe mana. Allahumma a'idana bid-da'a wa la tuzillana bil ma'asiya tarfata aynin wala qalla min dhalik bi rahmatika ya arhamar rahimin wa ala alihi haqqa qadrihi miqdarihi al-azim.